Sauraro Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin za ku ji da safiyar nan ne ake sa ran Papa Roma Leo na 14 zai gabatar da jawabin farko ga masu ibada a dandalin St. Peters. Muna kuma ɗauke da tarihin sabon Papa Roma Leo ɗin a filin amsoshin takardunku.
Asalin sunansa Robert Francis Prevost. An haife shi shekaru 69 da suka wuce. Shi ya zama Paparoma na 267 a cikin Paparoma da an samu.
Shugaba Trump kuma ya yi bayani mai gamsarwa kan tattaunawar da ake yi tsakanin Amurka da China yayin da ake bikin makon ma'aikatan jinya da ungozoma a faɗin duniya, takwarorinsu na Najeriya ƙorafi suke yi.
Su ma'aikatan jinya da ungozoma gaskiya ƙalubalensu yana da yawa. Misali a ce salary nasu shi kansa yanayin ma'aikatan ma a cikin asibitoci ba su wadata ba. Kullum muna cikin wannan kai koke ma gaskiya.
Ma za mu fara da labaran duniya. Sabon Papa Roma Leo na 14 zai gabatar da jawabinsa na farko ga masu ibada a yau Lahadi a dandalin St. Peters da ke Vatican. Ana sa ran zai yi addu'ar Regina Coeli, wadda aka yi ta da sadaukarwa ga Mary mahaifiyar Yesu Almasihu. Sai ranar Lahadi mai zuwa ne dai za a rantsar da shi a matsayin Papa Roma a hukumance. A jiya Asabar Papa Roma Leo na 14 ya yi gabatar da addu'a a gaban kabarin marigayi Papa Roma Francis, wanda aka binne shi cikin kabari maras ado da kyalkyali a cikin majami'ar St. Maria da ke wato Basilica. Ya ce zai ɗora ayyukansa daga inda wanda ya gada ya tsaya, wanda aka yi wa shaidar son tabbatar da zaman lafiya da kuma tausayawa ga marasa ƙarfi. Shugaba Putin na Rasha ya yi tayin tattaunawar kai tsaye da Ukraine a birnin Santambul na ƙasar Turkiyya a ranar Alhamis mai zuwa. A taron manema labarai da tsakar dare, Mr. Putin ɗin ya ce Rasha na son tattauna kan abin da ya kira ya haddasa rikicin.
The root causes of this conflict for Russia is.
Sai dai wakilin BBC ya ce ga Rasha ainihin abin da ya haddasa rikicin shine kasancewar Ukraine a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Kuma in dai haka ne, to babu abin da yake so face Ukraine ta miƙa wuya. Sa'o'i bayan hakan magajin birnin Kiev Vitali Klitschko ya yi gargaɗin cewa Rasha ka iya kai hari ta sama a kan Kiev ɗin. Shugaba Donald Trump ya bayyana kyakkyawan fata a share fagen tattaunawar kasuwanci tsakanin Amurka da China wadda ake yi a Geneva.
Writing on social media, Mr. Trump praised what he called the very good discussion.
Wakilin BBC ya ce a saƙon da ya wallafa a shafin sada zumunta, Mr. Trump ya jinjina abin da ya kira tattaunawa mai inganci da kuma za a ci gaba da yi a yau Lahadi. Gwamnatin Trump dai ta lafta haraji kan kayayyakin da China ke shigar da su Amurka, lamarin da ya sa ita ma China ta mai da kakkausan martani. Yaƙin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu kuma ya janyo tattalin arzikin Amurkar ya samu koma baya a rubu'in farko na wannan shekarar. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An ɗan samu kwanciyar hankali jim kaɗan bayan tsagaita wuta tsakanin India da Pakistan bayan kwanaki hudun da suka ɗauka suna faɗa da juna.
Soon after the agreement, sirens and loud explosions were heard for several minutes.
Sai dai wakilin BBC ya ce jim kaɗan bayan yarjejeniyar tsagaita wutar an ji ƙarar ababen fashewa na mintuna a daidai lokacin da mazauna yankin Kashmir ke tunanin an samu kwanciyar hankali. Babban jami'in diflomasiyyar India Vikram Misri ya shaida manema labarai Pakistan ta kai yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma, yayin da ita ma Pakistan ɗin ta zargi India da aikata hakan. Jami'an agaji na Civil Defense a Sudan sun ce an kashe wata gobara da ta tashi a babban depo ɗin mai a yankin Port Sudan, inda gwamnati da kuma sojin ƙasar ke marawa baya ke iko da shi. Mako guda kenan dai da 'yan tawayen RSF ɗin ke kai munanan hare-hare da jirage marasa matuƙa a Port Sudan. Daraktan agaji Usman Atta ya ce wutar ta shafi wurin adana mai da ke wurin, to amma kuma sun yi nasarar kashe ta. Sai dai rahoton da ke fitowa daga Sudan ɗin na cewa RSF ta ɗan tsagaita kai munanan hararan da take kaiwa a wannan yanki. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Shugaba Donald Trump ya yi kalamai masu gamsarwa game da tattaunawar kasuwanci tsakanin Amurka da China, wadda aka soma a jiya Asabar a Geneva. Tattaunawar da ake sa ran za a ci gaba a yau Lahadi, ƙoƙari ne na cimma daidaito da warware matsalolin kasuwanci da siyasa da suka ingiza Mr. Trump soma yaƙin kasuwancin. Ga rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta fassara na David Bamford.
A shafinsa na sada zumunta, Mr. Trump ya wallafa abin da ya kira tattaunawa mai kyau da ƙarfafa gwiwa da ke gudana. Yana mai jaddada cewa kusan wannan wani sabon sauyi ne na yarjejeniya cikin yanayi na abokantaka tsararre mai ma'ana cikin inganci. Wannan kuma dai shine karo na farko da jami'an ƙasashen biyu mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya ke ganawa domin shaka matsalar kasuwanci da ke kasancewa tsakaninsu tun bayan Mr. Trump ya lafta sabbin haraje-haraje da suka ingiza China ita ma ta ɗaunata matakan ramakon. Babu wani face shi da zai iya daidaita komai ko sake nazarin rage haraje-harajen, ko da yake ganin ma ana tattaunawa har ana samun gamsuwa da yabo. Babu shakka kasuwannin hannayen jari za su soma motsawa, kuma labarin zai inganta harkokin kasuwanci da farfado da tattalin arziki nan da kankanin lokaci.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta fassara kenan na David Bamford. To waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Akan keɓe ranakun 5 zuwa 12 ga watan Mayu na kowace shekara domin bikin tunawa da ma'aikatan jinya da ungozoma, inda akan duba irin gudunmawar da suke bayarwa ga kula da lafiyar al'umma a faɗin duniya da ma irin rawar da suke takawa wajen ceto rayukan jama'a. To dangane da wannan mako, Aisha Sharif Baffa ta tattauna da Comrade Nas Kamalu Ahmad Ibrahim, sakataren ƙungiyar ma'aikatar jinya da ungozoma ta Najeriya reshen jihar Jigawa, inda ya fara da yi mata ƙarin bayani kan yadda makon zai kasance.
Mako ne a cikin shekara wanda ake tunawa da gudunmawar da dukkan ma'aikatan jinya da ungozoma da suka bayar, waɗanda suke gabanmu da kuma waɗanda suke bayarwa a yanzu. Ake kuma yin abubuwa da za a karrama su, a ƙara musu ƙaimi don su dage su ma su yi abin da za a tuna da su a gaba.
Waɗanne irin abubuwa kuke yi a daidai wannan makon?
Na farko, muna shirya gangami da za mu wayar da kan mutane kama daga 'yan uwanmu nurses ɗin da kuma midwives ɗin da kuma community masu kansu.
Al'umma.
Eh, al'umma. Abin da ya danganci 'yan uwanmu nurses da midwives, muna ba da lakcoci waɗanda za a ƙara musu ƙaimi da kuma za a ƙara updating ɗin knowledge ɗinsu su samu su ƙara ƙwarewa wajen aikin su. A ɓangaren al'umma su kuma abubuwan da muke musu sun shafi da mu zo mu wayar da kansu akan wasu cututtuka da suka shafi wannan ɓangaren. Kamar mu ce cewa wannan ɓangaren ana fama da malaria sosai. To za mu zo mu ba su wani health talk, wani shawarwari a ya za su kare kansu daga wannan cututtukan da suke a gurin, ya za su yi kuma idan cututtukan sun kamu ina ma ya kamata su je.
Mm. Shawara da ta jibanci ta lafiya. Waɗanne irin ƙalubale ku ma'aikatan jinya da su ungozomomi kuke fuskanta wajen gudanar da ayyukanku?
To alhamdulillah, a Najeriya gaskiya kowa ya sani cewa su ma'aikatan jinya da ungozoma gaskiya ƙalubalensu yana da yawa. Misali a ce salary nasu ma. Mun sani babu wanda zai iya biyan nurses da midwives sai dai Allah kawai.
Albashi?
Amma kuma dukkan abin da kake yi kana buƙatar reward a ciki, kana buƙatar a yaba ma. Wannan yabawa shine ya danganci daga cewa a baka kayan aiki da ya kamata, a baka shi kansa salarin ma, a baka package wanda mai bi zaka zamanto comfortable ba tare da kana tunanin wasu matsalolin ka na rayuwa ba. Saboda idan mara lafiya zo gaban ka, kai kuma kana tunanin matsalolin ka na gida, ba za ka samu nutsuwar da za ka iya bashi kulawar da ya kamata ba.
Tun da ka taɓo batun albashi, za ka ga yawanci a jihohin Najeriya albashin ma'aikatan da suka shafi lafiya ya fi na sauran ma'aikata.
In kin duba shi ma'aikacin lafiya, kamar yadda na faɗa miki, ga irin services ɗin da yake bayarwa ga al'umma, Allah ne kaɗai zai biya shi, ba wai albashin ba.
Irin ayyukan da yake.
Amma shi kansa salary ɗin da kuma welfare package da suke cikin salary ɗin za su taimaka wa shi kansa ma'aikatan jinya da ungozoman ya zamanto cewa ya nutsu ya yi aikinsa yadda ya kamata. Abu na biyu, shi kansa yanayin ma'aikatan ma a cikin asibitoci ba su wadata ba. Kullum muna cikin wannan kai koke ma gaskiya.
A lokuta da dama ana zargin musamman ma'aikatan jinya da ma ungozomomin yadda suke irin wulaƙanta marasa lafiya, musamman irin idan sun ga mutum ya zo haka masu ƙaramin ƙarfi.
Ba za mu ce ba sa yi ba, sai dai ya zamanto in ce miki cewa matsalar da take faruwa matsala ce ta mai bi mutum da ya kamata ya ga mutum huɗu, ka zo ka kawo mai mutum 100 zai gani suna ƙasansa. Gaskiya a duk lokacin da muka samu ƙorafi akan cewa wani Mamba ɗinmu ya zo ya yi wa mara lafiya abin da bai kamata ba, muna naɗa kwamiti, ya je kwamitin ya duba ya ga cewa waye yake da laifi, duk wanda yake da laifi za a yi mai hukunci daidai da abin da ya yi.
Wane irin kira za ka yi ga sauran abokanan aikinku wajen inganta aikinsu?
'Yan uwana abokanan aiki, ina so in sanar da mu mu tuna cewa amana ce Allah ya ba mu, ka kula da kowa, kowa ya zo gabanka. Sannan kuma dukkan lokacin da ka samu wata dama, kai amfani da damar ta zamanto sanadiyar da zaka samu reward daga wajen mahaliccinka. Sannan ko ɓangaren gwamnati, lallai ɓangaren lafiya ya kamata a zo a kalle shi a mai abin da ya kamata. Kama daga ɗaukan su kansu ma'aikata da kuma ba su kayan aiki isasshu kuma na zamani da kuma kula da shi kansa gurin da za a kula da mara lafiya.
Comrade Nas Kamalu Ahmad Ibrahim kenan, sakataren ƙungiyar ma'aikatar jinya da ungozoma ta Najeriya reshen jihar Jigawa. To a Najeriya dai gwamnatin jihar Borno ta hana sayar da man fetur a ɗaukacin gidajen man da ke faɗin yankin ƙaramar hukumar Bama, ciki kuwa har da garin Bama da Banki. Hakan da ya biyo bayan tattauna da hukumomin tsaro suka yi da nufin magance matsalar tsaron da ake fama da ita a jihar. Domin jin ƙarin bayani kan wannan mataki na nemi ƙarin bayanin daga wajen Dauda Iliya, wato mataimaki na musamman na gwamnan jihar Borno kan harkokin watsa labarai.
A duk wani matakin da mai girma gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum zai ɗauka, ba wai ya ɗauka ne da niyyar musgunawa ko kuma cutar da al'ummar musamman yankin da ko kuma jihar da yake shugabanta ba, wato jihar Borno. Ya ɗauki wannan matakin ne bayan tattaunawa da kuma ganawa da shawarwarin da jami'an tsaro suka bayar, musamman ganin cewa 'yan kwanakin nan ana samun yawan hare-hare nan da can a wasu sassan jihar Borno. A ranar Juma'a shi mai girma gwamnan jihar Borno ya ziyarci karamar hukumar Gwoza da kuma Bama, inda ya tattauna da jami'an tsaro. Saboda haka akwai ababai da suka tattauna wanda ba kowane batu ne za fito da shi fili a sanar da jama'a ba, amma dole yana da alaka da yadda za a tabbatar da tsaro musamman a jihar Borno gabaki ɗaya, musamman da kuma yankunan da aka fi fuskantar waɗannan sha'ani.
Shin wani tanadi aka yi domin ganin wannan doka ta yi aiki har kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Tun da kin ga gwamnati ne da kuma jami'an tsaro, tabbas akwai matakan da za a ɗauka domin ganin cewa an tabbatar da wannan umarnin an bi shi sau da kafa. Sannan kuma za a zo na bibiyi wannan batun, ba wai an haramta ne na har abada ba. Nan da wani lokaci kuma gwamnati za ta sake duba, ta yi nazari, ta duba ta gani idan ta kama na cewa to ya kamata a ɗauki wasu matakai na daban na ganin cewa an sake sassauta batun ko kuma wani abu na daban, gwamnati za ta fito da sanarwa. Idan kika dubi wasu ƙananan hukumomi wanda ba daɗe da tsugunarwa ba, musamman a yankunan arewacin Borno, za ki ga cewa babu wani karamar hukuma da za a cewa akwai gidan mai sai da mai a can.
Shin amma an yi la'akari da irin wahalhalun da wannan mataki zai haifar ga jama'ar yankin?
Saboda babban muhimmancin kafa gwamnati kuma ko kuma samar da kowane shugaba ko kuma gwamnati shine tabbatar da tsaro. Idan za a samu tsaron, wannan batu ne na da aka ɗauka na ɗan wani lokaci a duba gaya ingancin ko kuma tasirin da irin wannan zai yi. Akwai ƙananan hukumomi da dama a yankunan arewacin Borno kamar su Monguno, kamar su Nganzai, Kukawa da sauransu. Duk waɗannan yankunan babu gidan mai da ake sayar da mai a wancan wurin. A saboda haka don an ce an haramta a Bama ba wai ya nuna akan cewa ba yi la'akari da tasirin da abin zai yi ba ne, amma an ɗauka ne domin a ga cewa an sake inganta matakan tsaro. Amma da halin yanzu akwai dalilai masu ƙarfi da yasa gwamnati za ta haramta wannan batu. Saboda haka muna baiwa al'umma musamman ma na wannan yanki na karamar hukuma Bama haƙuri, su yi haƙuri su baiwa jami'an tsaro haɗin kai da goyon baya da kuma gwamnatin jihar Borno. In Allah ya yarda wannan lamarin za a yi ƙoƙari ga cewa an shawo kan shi.
Dauda Iliya kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Borno kan watsa labarai. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar kamar da Chadi. Wannan shirya yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ta farkon shirin kun ji Papa Roma Leo na 14 zai gabatar da jawabin farko ga mabiya wato masu addini a dandalin St. Peters. Yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkamu da wannan lokaci, Badamasi Abdulkadir Muktar ke fatan muna lafiya a cikin shirin amsoshin takardunku.
To tambayar mu ta farko a cikin shirin ta fito ne daga Muhammad Gidan Madi daga jihar Sokoto a Najeriya. Ya ce BBC ku binciko min likita me ke kawo ciwon haƙori, me ke sa haure ya yi kogo, ko kuma a ga yana guntulewa. Shin ana warkewa ko kuwa dole ne sai an cire haƙorin? To abokiyar aiki na Aisha Aliyu Jafar ta mika wannan tambaya ga Dr. Fabian Agualu, ƙwararren likitan haƙori a Abuja babban birnin Najeriya.
Ciwon hakori, yawancin mutane da suka fara jin zafi ta wurin hakorinsu ba su gane abin da yake sa suke samu wannan ciwon. Amma yawancin an zo asibiti an duba za a gan cewa akwai rami. Ramin kuma in ya shiga cikin hakorin sosai sai su gan sun fara jin ciwo don hakorin ruɓewa yake yi.
To wani irin ciwo ne yake kaiwa ga har haƙori ya yi rami?
Akwai abu da yawa da suke sa mutane suna samun wannan ciwon hakori, amma yawancin mutane abin da yake sa suke samun wannan matsalan rami suga ne yake causing. So masu shan abu mai zaki sosai, abin da yake faruwa yawancin abu da muke kiran microorganism kamar su bacteria da sauransu suna son sugar sosai. So in mutum ya zo ya ci abu mai suga bai yi brushing da kyau ba, don yawanci ya kamata ana brushing da dare da safe. So in ya yi kaman long time haka ba yi brushing ba, sai ki gan bacteria za su zo suna kamar suna so su ci abu mai zaki, sai su yi producing wannan acid muke kira. Acid yake cin shi yake cin hakorin har zai fara ciwo. Acid zai dinga cin hakorin kaɗan kaɗan har da zai shiga ciki cikin hakorin, ka gan mutum ya fara samun ciwo. In ya fara cin hakorin a fari, abu ne za ki dinga ji kamar shock haka. Amma in ya ci ya shiga ciki har zuwa wurin da akwai su jijiya, sai ki gan mutumin ya fara jin ciwo don hakorin ya fara ɓaci. So in ka yi observing cewa kana da irin wannan abun, the best thing is kawai in an zo asibiti za mu ɗauka hoto mu gan abin da yake sa ake samun ciwo wannan, sai mu yi treatment da ya kamata.
To kamar menene yake kawo a ce har haƙori ya ɓalle?
Kamar yadda muka yi magana, first rami, in akwai rami a hakori zai zo yi sa hakorin ya zama weak har a zo a cire shi. Akwai wayansu kuma masu cin abinci masu tauri kamar cin kashi, da lokacin da muke yara muna cin abin da ake kiran goruba. Irin wayannan abun masu tauri in kin dinga cin wannan abun akwai yiwuwar zai ɓalle hakorin.
To shin ana iya warkewa daga ciwon haƙori?
Ana iya warkewa in an duba cewa bai shiga har ya sa in su kashin da suke riƙe hakorin babin da yake damunsa. Amma kin san wasu lokaci an fara samun wannan ciwon, in an bari ya daidai haka sai zai fara taɓa su kashin da suke ɓangaren hakorin har ya fara ciwo. So amma kuma in bai samu ya ɓalle wurin da kashin suke, za mu iya mu yi wani irin treatment da muke yi har a cire jijiyan da suke cikin hakorin, a zo a cika ta da wani abu, ki ga mutumin ya daina jin zafi. In an gama sai mu sa hula kai. Hulan da ake sa yana kama kamar hakorin yadda yake.
To kamar waɗanne hanyoyi ne mutum zai bi domin kaucewa samun ciwon haƙori?
Na fari, ya kamata ba za ka dinga cin abu mai suga sosai, za ka dinga kula da irin abincin da kake ci. Yawanci mutane suna son abinci masu suga kuma su suke sa wayannan abu. Secondly, ya kamata a dinga wanke hakori sosai da safe an tashi a yi brushing kafin a yi barci kuma a sake yi. Da yara da babba ya kamata duka haka za su dinga yi in ba su so su dinga samun ciwon hakori. Kuma ya kamata kowane wata 6 ana zuwa asibiti a duba hakorinsu, in akwai wani ciwo ko wani matsala sai a gyara musu. Yawanci ma toothpaste da ake yi man goge baki, akwai abin da muke kiran fluoride. Fluoride shi yake sa hakori ya yi ƙarfi. So mai brushing da safe da dare ya kamata hakorin zai yi ƙarfi da kyau. Amma kuma ko in kana yi wannan abun, in baka zuwa duba maka hakori kowane wata 6 a shekara, za ka iya ka samu wannan cutan.
To sai kuma tambayar mu ta gaba wadda ta fito daga Sani Mustapha Sani daga Saminaka a ƙaramar hukumar Lere ta jihar Kaduna. Ya ce wace gobarar daji ce mafi muni a tarihi? To domin ansa wannan tambaya abokin aiki na Ibrahim Yusuf Muhammad ya tuntuɓi Farfesa Awal Faruk Abdulsalam Na sashen binciken yanayi na Jami'ar Jihar Kaduna.
Gobarar daji kamar yadda mutane yanzu kusan an saba da ita, kwanan nan an yi a Amurka a California, duk bai wuce sati guda ba an yi a Isra'ila. Wanda aka fi yi cikin tarihi, wanda ya fi za a iya cewa ya fi girma a cikin wannan karni, in misali za mu ɗau wannan karni, shine wanda aka yi a Australia a shekara ta 2023 zuwa 24.
Mm.
Ita ce kusan wanda ta fi girma, ta fi ɓarna, ta fi cin daji, wanda ta ci daji kusan hekta sama da miliyan 90. Ta hallaka dabbobi kusan rabin biliyan, shine miliyan 500. Sannan a wannan gobarar ne aka rasa wasu nau'in dabbobi wanda babu irinsu a ko'ina a duniya, kuma aka rasa su gaba ɗaya. Ana sa ran akwai su wajen guda biyar ko bakwai wanda babu irinsu a ko'ina, kuma wannan gobarar taji ta cinye su gaba ɗaya. To wannan kusan ita ce gobarar dajin da ta fi girma wanda aka yi a cikin wannan ƙarni.
To ta fannin kuɗi fa, an iya kiyasin ko nawa ne ɓarnan da ta iya haddasawa?
To ai wannan wani abu ne wanda kuɗi ma ba za a iya ƙiyasta shi a kuɗi ba, saboda ana maganar rayuka ne na dabbobi, ana maganar bishiyu da halittu.
Mm.
Of course ta shafi wasu wurare kamar da ake kira Queensland da South Wales da Victoria da Northern Territory, ko a ce ɓangaren arewa na Australia. Ya shafi ɗan adam amma ya fi shafan daji ne da kuma dabbobin daji. Don haka ƙiyasta abin da ta yi wani abu ne mai wahala gaskiya.
Mai wahala, eh, okay. To ko za a iya bayyana irin illar da ita wannan gobarar daji take da shi ga wato yanayi gaba ɗaya?
To, na farko dai shi yanayin dama ana ta taron yadda za a kiyaye shi.
Mm.
Kuma abin ɗaya da ke cikin gurɓata yanayi shine ƙona ice. To kuma kaga ita gobarar daji abin da ta fi ƙonawa kenan itace da ganyayyuka.
Mm.
Na haka an sami irin wannan, musamman irin wannan gobara mai yawa, sinadarin carbon wanda shine ya fi komai tasiri wurin ƙara ɗumaman yanayi yana ƙaruwa a sararin samaniya. Sannan su bishiyoyin da aka ƙona dama kuma suna nan suna taimakon yanayin ne ta samar da iska mai daɗi ta hanyar an yi ruwan sama su karɓi ruwa su shigar da shi ƙasa cikin sauƙi, su ma an ƙona.
Mm.
Don haka ta ɓangarori da yawa ne illan shi yake zuwa, amma dai in mun ce ga shi canjin yanayi, to abu ne wanda muna a turanta ana ce mishi multiplier effect, abin da ke ƙara tsananin canjin yanayi.
Mm.
Ga shi bala'i ne amma kuma ba wai in an yi ya tafi ba kenan, a'a, ya kuma samar da wani abin da sai an ɗau lokaci kafin wannan ya wuce. Yanda ya ce kamar sinadarin carbon wanda yana da tasiri wurin canjin yanayi, to ana ƙara yawan shi a cikin sararin samaniya.
Mm. Mm. To baya ga shi sauyin yanayi, akwai waɗansu abubuwa da suke haddasa irin wannan tashin gobarar jeji?
To, na farko dai sauyin yanayi ana alakanta shi da shi ƙwarai, saboda an samu ƙarancin ruwa ko an sami iska ta yi ƙarfi yadda za ta iya busar da daji. Sannan kuma dama abubuwan da ke sa wannan gobarar mafi yawa, abin da bincike ya nuna shine masu zuwa irin yin kamfin ko zama a cikin daji su ɗan dafa abinci ko masu 'yan shaye-shaye, wannan wutar tana farawa kaɗan ne, watakila ba su sani ba, sun gama su tashi su tafi abinsu, wutar ta fara kaɗan.
Mm.
Idan akwai busassun kirare, akwai iskan da yanayi ya ba da dama, sai abin ya ci gaba. Sannan kuma yanayin zafi kan shi kawai, yanayin zafi da bushewar itacen wannan kasan bai faruwa sosai, yana iya hakan nan ya kyasta wuta ta tashi a cikin daji.
Wato tsananin zafin rana yana iya.
So tsananin zafin rana da kuma bushewar kirare da kuma iska da kuma in yanayin ya yi daidai da yanda in kuma Allah ya kawo, tunda abubuwa ne wanda Ubangiji suna hannun Allah, sai wutar ta tashi da kanta, ba ɗan adam ba ne ya sata.
Mm.
To sai kuma tambayar Sani daga Jos wanda ke neman a bashi tarihin Paparoma Leo na 14. To domin jin tarihin sabon Paparoman, na tuntuɓi Reverend Joseph John Hayab, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta jihohin Arewacin Najeriya 19 da kuma Abuja.
Asalin sunansa Robert Francis Prevost. An haife shi shekaru 69 da suka wuce a Chicago da ke America. Shi ya zama Paparoma na 267 a cikin Paparoma.
Da an samu. Tarihi ya nuna an haife shi ne ran Septemba 14 shekara 1955. Asalin iyayensa mutane ne da suke faɗin Faransa da wanda ke faɗin Italiyanci. Yana da 'yan uwa maza guda biyu, ɗaya mai suna Louis Martin da kuma wani mai suna John Joseph kamar sunana. Ya yi rayuwarsa na yarantaka da iyalinsa har ya shiga makaranta a makarantar Augustinian Fathers Minor Seminary. A nan ya je Villanova University a Pennsylvania a America. A shekara ta 1977 ya samu digirinsa na farko a karatun mathematics, ya kuma je ya yi karatun philosophy wanda ya sa ya zama mai wa'azi. An keɓe shi ya zama fada ran 2 ga watan 9 a shekara 1978. Ya yi babban alkawali shi na yin aikin fadanci a ran Agusta 29 shekarar 1981. Ya zama babban bishop, ya yi aiki a Peru a shekara ta 1985 zuwa 1986. Ya samu digirinsa na babba, wato digirin na doctor, a sha'anin aikin wa'azi na St. Augustine.
To shi St. Augustine ɗin akwai bambanci ne koko dai wani sashi ne na ɗarikar Katolika?
A ɗarikar Katolika akwai sashi-sashi da yawa, wanda in ka tashi sai ka biyo wani sashi kake so ka yi. To shi sashin St. Augustine, sashin da ya taso ya yi niyya ya biyo kenan, domin bayan da ya samu digirinsa na Dakta a St. Augustine ɗin aka bashi ya zama kamar vocational director. Bayan nan aka mai da shi mission director na The Mother of Good Counsel a nan Illinois a America. Tarihi ya nuna da cewa ya ji kiran Allah, ya yarda bayan ya yi digiri ya je ya karatu philosophy, ya zama fada, ya zai zama bishop, ya zama archbishop, kamun aka daga shi a matsayin cardinal.
An yi maganar jin harsuna cewa shi mutum ne mai jin harsuna da dama. Waɗanne harsuna ne aka fahimta cewa shi wannan sabon Paparoma Leo na 14 yana ji?
An faɗa dai yana jin harsuna Turanci, Faransa da Spananci da kuma yaren Rome. Yana jin su da kyau, amma tun da ya karatu har ya yi nisa yana jin Latin. Wannan mutum ya zo Najeriya wasu shekarun baya da sun wuce, amma dai baya jin yaren Najeriya. Ya yi ziyara ne a lokacin baya da mawarki ma zai zama Paparoma.
To limamai jagororin addini mafi yawa ana rarraba su a ɓangarori guda biyu. Ana cewa wasu suna da tsatsauran ra'ayi suna zafafawa. Ana samun wasu kuma a ce a'a, su waɗannan masu sassaucin ra'ayi ne, ba su cika zafafawa ba. Kamar wane ɓangare za a sa Paparoma Leo na 14?
Bisa ga bayanin da mun samu, Papa Roma Leo 14 mai ra'ayi ne irin na Papa Roma da Allah ya mai rasuwa, wato mai saukin kai ne, mai hudar da jama'a, amma mai ra'ayi ne na gan an soya wasu abubuwa domin ya gamshe jama'a, domin jama'a su iya fahimci me ake yi. So ya nuna da cewa muna sa rai za a wasu soye-soye da zai kawo girma da nasara a ikkilisiya. Ka ga kowane abu da muke gani ba haka yake tun farko ba, amma yayin da karin ilimi ya zo akan duba shin menene kwes wannan, yaya za a yi shi, a lura da kwes wannan, a sa shi yadda za a yi shi jama'an wannan zamani su gane. So zan ce kamar an samu Paparoma da zai iya blending da matasa.
To da wannan amsa kuma shirin na wannan lokaci ya kammala. Badamasi Abdulkadir Muktar ke fatan mu zama lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To a shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa ƙarin bayani a cikin wata makala mai taken "Me yasa Papa Roma yake sanya jan takalmi" da kuma wasu sauran tambayoyi da aka amsa, ciki har da takamaimai aikin da shi Papa Roman yake yi. Akwai kuma ana tantamar makomar Ronaldo a Al Nassr, Zubimendi kuma zai koma Arsenal a labarin wasanni kenan. Sai waiwaye kan ƙurar da ziyarar Tinubu ta tada a Katsina da kuma haramta yada shirye-shiryen siyasa kai tsaye a jihar Kano. To a gaida Umaima Sani Abdulmumin da ta haɗa shirin kamar yadda kuka ji shi, Daniel Ocha ya sada ni da ku. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu na lafiya daga nan BBC.